Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan an waye gari lafiya a shirin namu na wannan safiya ta Alhamis, wanda a cikinsa za ku ji cewa Amurka ta ce ta dakatar da duba buƙatar dukkanin wasu takardu na 'yan Afghanistan na buƙatar shiga ƙasar bayan da aka kama wani ɗan Afghanistan ɗin kan zargin kai hari kan jami'an tsaron tarayya. An kama mutum uku bisa zargin sanadin gagarumar gobarar da ta tashi a Hong Kong tun jiya Laraba. Ministan tsaron Najeriya ya ce yaƙin sunkuru 'yan bindiga suka wato Ministan tsaron Najeriya ya ce yaƙin sunkuru 'yan bindiga da suka addabi arewacin ƙasar ke yi musu shi yasa matsalar ke kan gaba kan baya. Ya kuma yi martani ga masu suka kan rashin kaiwa 'yan bindigar hari a tungarsu.
Na ji wasu suna cewa an san inda suke, an san waye su. Gaskiya ne, an san waye su, amma inda suke mutane ne ba za ka kai musu hari ba, ko kuma suna cikin dajinan da bom ɗinmu ba zai taɓa su ba.
Idan muka je Nijar kuma, hukumomin jihar Diffa ne suka shiga rigakafin gobarar daji da take tashi da haddasa asara a duk shekara.
Duk shekarar da ta yi da kyau, in ciyawa ya bunƙasa, akan fuskanci hutan daji. Bara eka 4,000 da huta ya ci na ciyawa. Wannan ya kawo cikas ƙwarai saboda abincin dabbobin duk ya ci.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, za mu fara da labaran duniya tukuna. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ta dakatar da duba buƙatar duk wasu takardu na 'yan Afghanistan da ke buƙatar shiga ƙasar har sai abin da hali ya yi bayan da aka harbi wasu jami'an tsaro na tarayya biyu aka jikkata su a Washington. Shugaba Trump ya ce mutumin da ake zargi da kai harin ɗan Afghanistan ne da ya shiga ƙasar a 2021. An baiwa dubban 'yan Afghanistan ɗin da suka yi aiki da Amurka wata kariya ta musamman ta zama a Amurka bayan da Amurka ta janye daga ƙasarsu suka fada yanayi na ramuwar gayya daga Taliban. A Hong Kong, 'yan kwana-kwana na can suna ta faman aiki a wajen da wata babbar gobara ta tashi a tsakanin benaye masu tsawon gaske tun a jiya Laraba, inda wutar ta hallaka sama da mutum 40. An kwantar da gwammaya asibiti da kuma wasu kusan 300 da ba a san inda suke ba.
The fire began in the early afternoon in a residential tower block.
Wakiliyar BBC ta ce wutar ta fara tashi ne daga wani dogon bene na jama'a, inda mazauna suka ce daga nan ne sai ta kama sukafur ɗin itacen du'a gora a wajen. 'Yan sanda sun kama mutum uku na wani kamfanin gine-gine bisa zargin kisan jama'a ba da niyya ba saboda wasu abubuwa masu saurin kama da wuta da suka bari a inda suke aiki. Shugaban Najeriya ya ayyana dokar shawo kan matsalar tsaro ta gaggawa a faɗin ƙasar sakamakon yadda ake samun ƙaruwar munanan hare-hare da satar jama'a a baya-bayan nan. Bola Tinubu ya umarci da ɗauki dubban sababbin jami'an tsaro. A 'yan makonnin nan an samu yawaitar satar jama'a da galibin su yara ƙanana ne 'yan makaranta kwana, wato kwana da makarantun kwana da ke wasu jihohin arewa, inda ɗaya daga cikinsu aka sace 'yan yara wato mata 300 a wata makarantar mishan ta Katolika. A Najeriya dai satar jama'a domin neman kuɗin fansa ta zama ruwan dare, musamman ma arewacin ƙasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba za a gayyaci Afirka ta Kudu taron manyan ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki na G20 na shekara mai zuwa wanda za a Miami, Florida. A wata sanarwa da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, ya nanata sukar da yake yi wa Afirka ta Kudun kan zargin cewa an aikata kisan kiyashi a Afirka ta Kudu akan tsirarin fararen fata. Amurka dai ta ƙauracewa taron na G20 na bana a Johannesburg, inda shugabanni suka amince da matakan da aka ayyana na magance matsalar ɗumamar yanayi da sauran matsaloli na duniya, duk da ƙin yardar Amurka. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana kalaman na Trump na baya-bayan nan a matsayin abin takaici. Shugaban Jamhuriyar Dominica ya ce zai bar Amurka ta yi amfani da wani sansanin soji da kuma wani filin jirgin sama a matakan da take ɗauka na yaƙi da miyagun ƙwayoyi a yankin. Shugaban ya sanar da haka ne a lokacin da sakataren tsaro na Amurka Pete Hegseth ya kai ziyara ƙasar ta yankin Karibiya.
Senior US officials have been touring the Caribbean to boost support for Washington's.
Wakiliyar BBC ta ce manyan jami'an Amurka na ta ziyartar yankin na Karibiya domin samun goyon baya a yaƙin da Amurka ke yi na miyagun ƙwayoyi. Tun daga farkon watan Satumba Amurka ta kashe aƙalla mutum 80 a hararen da take kaiwa kan jiragen ruwa da take cewa tana zargin na satar shigar da miyagun ƙwayoyi ne, yawancinsu a gabar tekun Venezuela. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su.
Wasu jami'an tsaron tarayya biyu na cikin mawuyacin hali a sanadin harbin bindiga da aka yi musu a wani hari da wato da aka kai musu a kusa da fadar White House a birnin Washington na Amurka. Shi ma wanda ake zargin da kai harin ya samu raunin bindiga kuma an kama shi. Shugaba Trump ya yi Allah wadarai da harin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
'Yan sanda sun ce da misalin ƙarfe 2 na rana ne dan bindigar ya zo wata kwana da ke kusa da tashar jirgin ƙasa ta Farragut West, inda ya buɗe wuta kan jami'an tsaro na tarayya su biyu, kuma wurin da al'amarin ya faru ba shi da nisa sosai da fadar White House. Sun kuma ce abokan aikin jami'an tsaron sun kai musu ɗauki, inda suka tunkari mutumin da ya kai harin, kuma sun raunata shi da harbin bindiga. Shugaba Donald Trump, wanda ke Florida a lokacin da al'amarin ya faru, ya ce mutumin da ake zargi ɗan ƙasar Afghanistan ne da ya shigo cikin ƙasar a watan Satumba shekarar 2021. Ya kuma ce gwamnatinsa za ta sake yin nazari akan duk wani ɗan ƙasar Afghanistan da ya shigo Amurka a lokacin mulkin gwamnatin shugaba Biden.
We're not going to put up with these kind of assaults on law and order by people
Ya ce ba za mu lamanta da cin mutuncin da ake wa doka da oda ba daga mutanen da bai kamata su kasance a cikin ƙasarmu ba. Yanzu ya zama dole mu sake nazari akan duk wani da ya shigo cikin ƙasarmu daga Afghanistan a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Biden. Ya zama dole mu ɗauki matakan da suka dace wajen ganin mun cire duk wani da ya fito daga wata ƙasa da bai kamata ya kasance a cikin ƙasarmu ba ko ba shi da wani amfani ga ƙasarmu. Shugaba Trump ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar cewa wanda ake tuhuma ya samu hukunci mai tsanani kan abin da ya kira laifin nuna ƙiyayya da kuma ta'addanci. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar cikin gida ta Amurka ta bayyana sunan maharin da Rahmanullah Lakanwal. Dubban 'yan Afghanistan ne suka shigo Amurka bayan da sojojin Amurka suka janye daga ƙasarsu a shekarar 2021. A yanzu ma'aikatar kula da harkokin da suka shafi zama ɗan ƙasa da kuma shige da fice ta Amurka ta dakatar da ayyukan da suka shafi 'yan Afghanistan masu neman mafaka a ƙasar har sai an kammala bincike akan ƙa'idojin tantance su.
A gaida Raliya Zubairu, ta sai kuma Najeriya, da ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya ce suna bincike don gano abin da ya janyo dawowar satar ɗalibai a makarantu da 'yan bindiga ke a ƙasar. Ministan ya nuna yadda ya kuma yadda da cewa dama matsalolin tsaron Najeriya ba su ƙare ba, domin a cewarsa yaƙin sunkuru 'yan bindiga ke zo musu da shi, amma ya ce suna da ƙwarin gwiwar sauran ƙiris su daƙile su. Badar ya kuma yi martani ga barazanar shugaban Amurka Donald Trump ta ɗaukar matakin soji kan Najeriya bisa zargin kisan ƙare dangi ga Kiristoci. Ga dai tattaunawa wasu da Umaima Sani Abdulmumin.
Daman irin wannan yaƙin haka yake. A lokaci zuwa lokaci za a samu sauƙi, wani lokacin sai su banko wani abin da zai girgiza kowa a ƙasa. Duk da na ji wasu suna cewa an san inda suke, an san waye su, gaskiya ne an san waye su, amma inda suke mutane ne ba za ka kai musu hari ba. Ko kuma suna cikin dajinan da bom ɗinmu ba zai taɓa su ba. Na tabbatar sojojinmu suna bi ba dare ba rana su ga yadda za su yi maganin wannan abin.
A 'yan makonni 2 abubuwa sun taɓarɓare, sace ɗaliban nan abu ne da ya girgiza Najeriya sosai.
Gaskiya ne.
Kuma ana magana Kebbi yara mata, ana magana Neja. Kawo yanzu me kuka fahimta ta azzara wannan matsala?
To ɗaiɗaikun hare-hare daman ba su kare ba, ba mu taɓa cewa an gama gaba ɗaya ba. Amma abin da ya dame mu wannan ɗaukan yara da aka yi da dawowa shiga makarantun nan. Shine muke ta nazari yanzu mu gano menene ya faru, ya kuma za mu yi maganinsa.
Wani zai mamaki, ya kamata a ce zuwa yanzu ba ku ba da dama a ce an je makarantu an kwashe ɗalibai ba, tunda abu ne da an saba yi a baya. Ya kamata a ce a wannan lokaci kun ba makarantun tsaron da ya kamata.
Akwai tsari na ba makarantu tsaro, kuma ana bi kuma ana yi, kuma shi yasa aka samu sauƙi shekara 2 ba a samu ba. Amma duk wanda ya san yaƙin sunkuru ya san cewa zuwa lokaci-lokaci akan faki lumfashi na jami'an tsaro ko na masu kula da tsaro a yi farmaki domin mutanen nan su nuna cewa har yanzu suna nan. Da yardar Ubangiji ba za a sake mamayen mu ba.
Muhammad Badaru, wani zai tunani ina batun bayanan sirri ne har a ce an yi sake an kwashe wannan ɗalibai, ba a samu bayanan sirri da ke nuna cewa akwai yiwuwar akai irin wannan hari ba?
Kamar abin da na ce, yaƙin sunkuru yana da wuya. Mutanen nan za su iya fitowa da babura cikin minti 30 su zo su je makaranta su kwashe su tafiye su.
Misali Kebbi, ana maganin cewa an janye sojoji 'yan mintuna kaɗan kafin a kai wannan hari.
Eh, wannan muna bincike akan wannan, kuma na tabbata za mu gane Menene ya faru a lokacin? In an sami da kuskure da kuma laifi, dole za a hukunta su, kuma za mu gano diddigin me ya faru.
Akwai ƙungiyoyin 'yan bindiga irin su kamar misali Ansaru da Lakurawa, waɗanda ake ganin ma kamar su a wasu yankuna in ka ɗauka irin nasu Kebbin da su Neja da suke shiga ke ma wai ba ma su satin mutane kawai suke ba, za su ke kamar su kane kane su babakere, har waɗannan mutane suna karɓan haraji a wurin su, kamar suna neman waɗannan mutane su musu biyayya. Shin kuna sane da irin wannan abubuwa na faruwa?
Akwai irin wayannan abubuwan, amma satar hanya suke su je. In ɗan ta'adda yana cikin jama'a, babu yadda za a yi mu kai masa farmaki, saboda tsoron kar a taɓa mutumin da bai ji ba bai gani ba.
Kamar a yankunan da ake cewa suna ƙwace iko da su fa, har su daga tilasta wa 'yan ƙauyen suna yi musu aiki, suna biyan su haraji.
Ai ba fitowa frifalo ba suke suna wannan. Za su zo ne su haɗu da mutane sannan su gudu maɓoya.
Waɗannan matsalolin tsaron da suke faruwa sun zo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka yake ta barazanan kawo Najeriya hari saboda batun kisan ƙare dangi da yake zargin cewa ana yi wa Kiristoci. Shin kuna ganin kamar wannan matsaloli ba zai sa kamar ita Amurka ta ga gazawar Najeriya ba a fannin tsaro?
Amurka ta fi kowa sanin irin wannan yaƙin da kuma yanda yake, tunda ai sun yi a Afghanistan sun gani.
To kuna ganin kamar barazanar Amurka ba zai shafi sai wa Najeriya da makamai ba?
Shugabanninmu sun je kuma sun tattauna a can, kuma ana kan tattaunawa, kuma da yardar Ubangiji za a sami fahimta. Ta ai kuma daman makanaman muna siya a wurare da yawa ne ai.
Ministan tsaron Najeriya kenan, Muhammad Badaru Abubakar. To har wa yau dai kan wannan batu na tsaron a Najeriya, ana ci gaba da rufe makarantu a jihohi daban-daban da kuma na tarayya sakamakon karuwar hare-hare da kuma satar ɗaliban da ake yi. A makon da ya gabata ne dai aka sace sama da ɗalibai 300 a wata makaranta da ke jihar Niger da kuma 25 a jihar Kebbi, ko da yake an ceto na jihar Kebbin. Lamarin satar ɗaliban da ya sa nan da nan jihohin ƙasar, musamman na arewaci, suka fara rufe makarantu don gudun abin da kaje ya zo. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Jihohi daban-daban kamar su Katsina da Neja da Filato da Kwara da Benue ne suka sanar da ɗaukar wannan mataki don gudun faruwar irin abubuwan da aka ga suna faruwa a baya-bayan nan a wasu jihohi, inda 'yan bindiga ke shiga makarantu suna satar ɗalibai. Ita ma gwamnatin tarayyar ƙasar ta rufe kwalejojin ilimi aƙalla 50 a sassan ƙasar daban-daban a wani mataki na kan da garki. Tuni dai wasu masana a Najeriya suka soma tsokaci akan yadda matsalar tsaron ke neman karya abin da ake ganin a matsayin ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, wato ilimi. Dr. Aliyu Tilde masanin ilimi ne a Najeriya kuma tsohon kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, ya shaida min yadda yake kallon wannan lamari.
Tunda ya zama dole ne daga babin security, sai dai kawai a nemi wasu hanyoyi wanda za a cike gibin da za a samu na karatunsu wanda za su rasa.
Kamar wasu irin hanyoyi kenan?
A shekarar 2002 akwai wani program da gwamnatin tarayya ta fara launching ɗinsa na yanda yara za su yi ta karatu da kuma samun ababban karatu da kuma koyarwan ma kansa akan intanet. To shine aka fito da wannan Nigeria Learning Passport ake ce mashi, tare da Microsoft su Bill Gates haka da sauransu.
Sai dai ra'ayinsa ya bambanta da na Dr. Bilyamin Bello Inuwa na tsangayar ilimi a Jami'ar Bayero ta Kano.
Ba hujja ba ne a rufe makaranta ba a san lokacin da za a koma ba, domin kulla makarantar da sanin lokacin da za a koma shi zai taimaka a gina iyaye domin su tallafa ma yara a cike wannan gibi da aka samu a gida kafin su dawo.
Rufe makarantar kamar me zai haifar?
To gaskiya rufe makarantar ba tare da wata kyakkyawan tsari ba gaskiya koma baya ne ga ilimin yaranmu a nan arewacin Najeriya.
Kowane mataki ya kamata a ɗauka wajen tabbatar da tsaro a makarantun ƙasar? Dr. Kabiru Adamu shi ne shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security Intelligence Limited.
Akwai wannan wanda ake ce Safe School Initiative, wani tsari ne na tabbatar da akwai tsaro a cikin makarantu ne. Sannan akwai wanda aka hito da shi a baya bayan na shekara 2021, wato tsari na tabbatar da cewa duk wani abu na dangane da tsaro da wani abu wanda zai shafi makoman makarantar ba a bari ya shafe shi ba. Kowane ɗaya daga wayannan ka ɗauka, za ka ga akwai tsari a cikinsa mai kyau wanda inda an aiwatar da shi, to da cikin makarantu namu da yanzu babu ko matsalar tsaron da ya ragu, ko da misali ma an kai ma makarantar hari, to a ƙarƙashin tsarin akwai yadda makarantar za ta yi don ta kare kanta.
Wannan na faruwa ne duk da cewa akwai yarjejeniyar nan ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta Safe School Declaration.
Wadda ke kare ɗalibai da malamai da kuma makarantu a kowane yanayi wadda Najeriya ke ciki. Bayanan da shirin bayar da kariya ga makarantu wato National Finance Plan for Safe School ya fitar ya nuna cewa daga shekarar 2023 zuwa 2026 akwai makarantun sakandare 4,270 a jihohi 21 na arewacin Najeriya da Abuja babban birnin ƙasar da ba su da katanga. Wani babban gibi da masana ke nanata cewa ya kamata a magance cikin gaggawa saboda tsaro. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan wannan batu na tsaro a Najeriya ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Sakamakon yadda matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara a kwanan nan a Najeriya, jihohi da dama sun ɗauki matakin rufe makarantu a zaman rigakafi kan garkuwa da ɗalibai da ta sake kunno kai. Hakan kuwa ya biyo bayan sace ɗimbin ɗalibai da aka yi a kwanan nan a jihohin Kebbi da Niger. Shin yaya kuke kallon wannan mataki na rurrufe makarantu? Ko hakan ne mafita ga matsalar ta sace ɗalibai? Me yasa shirin gwamnatin ƙasar na samar da tsaro a makarantu bai shawo kan matsalar ba? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da mun shiga filin wanda za mu kawo muku a gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare, sai ku aiko da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To sauraro, yanzu dai ƙarfe 7 na safe ne saura minti 14 a Ningin jihar Bauchin Najeriya, haka kuma yake a Lingi da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumudumin su. Idan kuka je shafin namu na BBC yanzu wato na intanet din, za ku ga babban labarinmu shine saura kiris mu gama da 'yan bindiga, ji ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar. A ɓangaren wasanni, Nottingham Forest ta ce ba za ta sayar da Anderson ba, Chelsea ta sake tuntuɓar Magnan. To ma sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, inda za mu ji matakan da ake ɗauka na yaƙi da gobarar daji. To nan gaba a yau Alhamis ne Majalisar Dokokin Turai za ta kaɗa ƙuri'a kan wani ƙuduri da ke kira wato ga hukumar tarayyar Turai da ta dakatar da tallafin kai tsaye ga hukumomin Tanzania bayan kisan gillar da aka yi bayan zaɓe da kuma take haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Wani daftarin ƙuduri da aka raba a jiya Laraba ya ce Majalisar Dokokin tana ɗaukar zaɓen a matsayin wanda aka tafka magudi a cikinsa. Ga rahoton Imam Saleh.
A cikin daftarin ƙudurin dai, 'yan majalisar dokokin Turan sun yi kira ga gwamnatin Tanzania ta soma tattaunawa da 'yan hamayya da ƙungiyoyin fararen hula da waɗanda aka take wa haƙƙi da kuma shirya gudanar da wani sabon sahihin zaɓe. Ta kuma yi kira da a kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da kama 'yan hamayya da masu zanga-zanga da 'yan jarida da masu kare haƙƙin ɗan adam ba tare da wani dalili ba, kana a kuma saki waɗanda ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba yanzu haka. Rahotanni daban-daban sun bayyana cewa an kashe ɗaruruwan mutane bayan zaɓen shugaban ƙasar na baya-bayan nan da aka gudanar a ranar 29 ga watan Oktoba. Ƙuri'ar da majalisar ta shirya dai za ta yi kira ga ƙasashe mambobin EU da su karkatar da taimakon da suke ba wa gwamnatin Tanzania zuwa ga ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu da na kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan jarida. Kana shawarwarin sun ƙunshi neman a yi Allah wadai da tsare shugaban 'yan adawa Tundu Lissu ba bisa ƙa'ida ba da kuma sakin sanan take. Lissu dai na fuskantar tuhume-tuhumen cin amanar ƙasa, wani abu da ka iya sawa ya fuskanci hukuncin kisa idan har aka kama shi da laifi. Kana majalisar ta yi kira ga ƙasashen da ke cikin ƙungiyar da su duba yiwuwar sanya takunkumi kan waɗanda ke da alhakin take haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Tanzania.
A gaida Imam Sale. To sai kuma jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a jihar Diffa tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi gami da wakilan al'umma suka ƙaddamar da aikin rigakafin wutar dajin da jihar ke fama da ita. A kowace shekara dai a irin wannan lokaci na sanyi ake fuskantar wannan matsala ta wutar daji da ke laƙume dubban ekoki, lamarin da ke haifar da matsalar ƙarancin abincin dabbobi. Ko a shekarar da ta gabata jihar ta fuskanci bala'in gobarar daji mafi muni da ta laƙume dazuka da dama. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Yankin Difa na Jamhuriyar Nijar na fuskantar tashin gobarar daji da dama.
Musamman a irin wannan lokaci na sanyi. Kuma a kowace shekara tashin gobarar dajin na lalata dubban ekoki na kiwo, lamarin da ke haifar da barazana ga dabbobi da kuma makiyaya. Abdullahi Ninu Gajango, shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya ne na jihar Diffa, ya kuka da wannan matsala yana cewa.
A lokacin da muke ciki, wannan lokacin ɗari ne, duk inda mutane suka zamna sai sun yi amfani da wuta wajen su ma ɗumama jikinsu, wajen ma su dafa shayinsu, wajen ma su dafa abincinsu a cikin tafiya wani abu akwai wannan. Kuma duk wanda yake zamne daji in ba ya kula ba, lalle a cikin waɗannan halin da muke ciki zai tsinci kanci a cikin wannan na haddasa wutan daji. Cikin ƙasanmu dama muna koke-koke da itashe da yawa sun mutu, gashi sahara ce take kawo kai tana amshe duk wuraren da ciyawa take fita, duk wuraren da mutane suke zamne. Wannan matsala akwai ta a Diffa.
Domin magance wannan matsala ne aka kaddamar da wani aiki na yaki da gobarar daji a Diffa ta hanyar yin shinge, wayar da kan jama'a da kuma ƙarfafa ƙarfin al'umma. Kamar yadda Kanal Maliki Alhuza, shugaban hukumar ma'aikatar kare ruwa da gandun daji na jihar Diffa yake cewa.
Wato yau mun zo nan muka buɗe aiki na noma hanyoyi na rigakafin hutan daji. Wato shekara abinda an ka sani ne shekara da shekaru ne nan, duk shekarar da ta yi duk kyau in ciyawa ya bunƙasa akan fuskanci hutan daji. Ko shekara akan fuskanci hutan daji. Kamar muna yanzu bara eka 4,000 da ciyawa da huta ya ci na ciyawa. Wannan ya kawo cikas ƙwarai saboda abincin dabbobin duk ya ci. Don shi yasa bana da sauri amma muka samu proje wannan Fasiba ya taho da niyyar ya buɗe wato kilomitar 280, za a yi wata guda ana yin aikin.
Ana kafa kwamitoci waɗanda galibinsu ke ƙarƙashin jagorancin sarakunan gargajiya don wayar da kan jama'ar yankin da ayyana matakan kariya tare kuma da ƙarfafawa mazauna yankin gwiwa na su nome ciyawoyin kewayen gidajensu da filaye da kuma tabbatar da cewa duk wata gobara ta mutu gaba ɗaya kafin su tashi. Sarkin Maine Soroa, Mai Martaba Alhaji Abdu Gaso, ya ce girman iftila'in gobarar dajin ne ya sa suka fara aikin wayar da kan jama'a tun ma kafin gwamnati ta fara nata.
Kafin gwamnati ya fara a ban farfe shi ne muke gudu mu shiga nan mu fita nan don saboda mu ja hankali mutane a yi hankali. Wani wuri in ya tashi, in babu wani ban farfe, in ba hanyar da za a kashe, to sai ka gani yana iya kama gidaje, ya kama kwaruka da sauran shi. Iri wannan shi dai ne ake tsoro. Matsalar mu yau, in ba mu samu cimaka na gonaki ba ma bai dame mu ba fiye da na abin nan na ciyawa. Ciyawan nan yau in an ce babu ciyawa, to mu a wajen mu shine fari mafi girma, don saboda duk nan mutane da yawa duka manoma ne kuma makiyaya ne, kuma makiyaya ma akwai su, dabbobin akwai da yawa. Don babu ciyawa shine matsala. Don shine muke jan hankali mutane su yi hankali, bari ma ɗan ciyawan da Allah ya ba mu kullum mu san dubaran da za mu yi a hana gobaran nan don saboda dabbobinmu.
Jihar Diffa dai ta jima tana fuskantar wutar daji da duk shekara ake samun karuwarta. Hakan ya sa hukumomin jihar gudanar da bincike domin gano musabbabin tashin gobarar akai-akai, inda binciken ya ɗora alhakin haddasa wutar dajin ga makiyaya gami da direbobi matafiya hanyoyin daji.
A gaishe da Tchima Illa Issoufou. Yanzu kuma za mu sake koma Najeriya, inda ƙungiyar Kiristocin ƙasar kan ta yi tsokaci game da halin da matsananciyar damuwa da iyayen ɗaliban nan da aka sace daga makarantar St. Mary a jihar Neja suke ciki. Har ma abin ya fara sanadin mutuwar wasu iyayen yaran. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da ƙarin bayani.
Ƙungiyar Kiristocin ta Najeriya wato CAN ta yi tsokacin ne bayan da aka fara samun asarar rayukan iyayen ɗaliban da 'yan bindigan suka sace, kamar yadda Rabaran Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar a yankin arewacin ƙasar, ya bayyana.
Kamar kowane uba ko kowace uwa, idan wani abu ya samu ɗanta ko diyarta, za ta shiga cikin baƙin ciki da damuwa. To iyaye sun shiga cikin baƙin ciki da damuwa domin su dai sun san sun tura yara makaranta ne, sai wannan abun ya ji ya same su. Hatta ma wani mai suna Anthony Musa, wanda uba ne ga yaya uku cikin yayan makarantar nan, ya shiga wani hali har ya rasu. Ba kowa ba ne yake da ƙarfin hali da zai iya riƙe irin abun baƙin ciki kamar abin da ya faru. Amma a matsayinmu na fastoci da kuma shugabanni, muna ƙarfafa su, muna nuna masu ko littafi ma ya nuna mana da cewa za a yi mana gwaji, amma in mun dogara ga Allah za mu yi nasara. To wannan ya shafi iyaye da yawa. Makwabta ma da sauran yan uwa da abokanai, kowa ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa.
To ko zuwa yanzu akwai wani tartibin bayani game da ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban na jihar Neja daga hannun 'yan bindiga?
Bisa ga bayanin da wakilanmu a Niger suke gaya mana, gwamnati tana ba su tabbaci tana iyakacin ƙoƙarinta, rundunar 'yan sanda ma suna ba da tabbaci suna ƙoƙarin iyakacin ƙoƙarinsu. To mu mun yi na'am da abin da suke faɗi, abin da muke shine muna musu addu'a.
Ne aka karɓi waɗannan yara?
Yara ko da suka zo suna cikin ƙoshin lafiya, suna lafiya lau, kuma an sa likitoci su diba su su ƙara tabbatar da lahiyar su kamin hannun tasu ga uwayensu. Amma da ka gansu za ka gan suna cikin ƙoshin lafiya, suna dariya da komi. Kuma alhamdulillahi mun tambaye su akwai wanda an kawo wani abu ko wani abu, suka ce babu wadda aka yi wani abu na asha.
To akwai bayanan da ke cewa kamar sai da aka biya kuɗin fansa aka sako waɗannan yara.
Babu kwabo ɗaya da aka biya. Kuma gwamnan ma zai ƙara tabbatar muku da haka, babu kwabo ɗaya da aka biya. Ni dai ban san an biya ko kwabo ba.
Ta amma waɗanne hanyoyi aka bi wajen sako waɗannan yara?
Eh, kamar da ki sani, ita harkar tsaro harka ce wadda ba kowa za a yi bayanin ta ba ko ga rediyo ko da wani abu. An bi hanyoyi da dama waɗanda Allah ya kaddara an sako waɗannan yara. Saboda kamar da muka yi bayani, sojoji sun cika dajin kuma an zagaye ko ina da sauransu. Saboda haka yare sun dawo lafiya lau kuma cikin ƙoshin lafiya.
A wani daji ne aka sako su?
Dajin Bagega, Anka Local Government a Zamfara State.
To yanzu waɗanne matakai kuke ɗauka wajen inganta tsaro musamman a makarantu, tunda wannan al'amari na baya-bayan nan an ɗauka kamar ba za a sake ganin irinsa ba tun bayan na jihar Kaduna, amma gashi bayan na Kebbi ga an kuma saci wasu ɗalibai a jihar Niger.
Ta ke ga yanzu haka mai girma shugaban ƙasa ya umarci Inspector General 'yan sanda cewa duka 'yan sandan da ke ba da kariya ga mahimman mutane su dawo a rage su, sannan kuma da yawan sojojin da ke gare mu wanda yanzu haka muna tsari wanda za a tabbatar da cewa da kuma civil defense za a yi tsari mai kyau wanda za a tabbatar da cewa yare za su je makaranta kuma za su samu tabbataccen tsaro. In kilo wasu gwamnoni da suka rufe makarantun nan su duka an yi haka ne domin a yi tsari mai kyau wanda ko da rufin da babu wata fargaba, babu wani abu wanda uwayen yara za su ga cewa babu tsaro a makarantun ne. Don haka gwamnatin tarayya ta shirya tsaf kuma ta yi tanadi na musamman da sauran kayayyakin aiki da ke gare mu na sama da na ƙasa, tabbatar da cewa duka makarantun ne insha Allah za su samu cikakken tsaro na 'yan makaranta.
Ƙaramin ministan tsaron Najeriya kenan Bello Muhammad Matawalle. To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 17 a Gagawa da ke wato Gagarawa da ke jihar Jigawa a Najeriya da Gagawa a jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To nan gaba a cikin shirin za ku ji dalilan masu wato dillalan iskar gas na dakatar da kasuwa a jamhuriyar Nijar. Amma yanzu bari mu je Mali, inda BBC ta samu tattaunawa da 'yan gudun hijira da suka ba da labarai masu tayar da hankali da ke da alaƙa da zargin aikata laifukan yaƙi da ƙungiyar Wagner ta Rasha ta yi a ƙasar. Bayanai daga shaidu sun bayyana cewa an azabtar da fararen hula tare da kashe su a sansanonin soji da ke a tsakiyar Mali. Wakilin BBC Thomas Naadi ya yi magana da waɗanda suka tsira waɗanda a yanzu suke neman mafaka a gabashin Mauritania. Ga dai fassarar rahotonsa.
A sansanin 'yan gudun hijira na Imbere a Mauritania, Ahmad ɗan kimanin shekara 40 sanye da baƙar riga da rawani yana dafa shayinsa ƙarƙashin wata rumfa. Duk da yanayin da yake ciki na natsuwa, akwai wani labari mai ban tsoro inda ya yi zargin cewa sojojin haya na Wagner suka aikata hakan.
They took us to a military base.
Sun kai mu sansanin soji, kwamandan su mai suna Hamza ya fito ya nuna ni, ya juya ga wani soja na Wagner ya masa alama ya fille min kai. Ya nuna ɗalibin, ya juya ga wani soja na Wagner, shi ma ya masa alama cewa ya cire kan ɗalibin.
Sun yi zargin cewa mai gidansa, wanda shine mai shagon, yana da alaƙa da masu jihadi. Sansanin sojojin Mali da ke kusa da ƙauyen Nampala a yammacin Mali inda aka tsare Ahmad, shi ma sojojin haya na Rasha suna zaune a cikinsa. An yi zargi cewa an tabkata asa da dama.
Inside the hangar,
A cikin babban ɗakin sun fito da maza biyu suka fille musu kai a gabana, suka kusanto da gawar a gare ni don in ji warin ɗanyen jini, kuma suka ce idan baka faɗa mana inda mai shagon yake ba za ka fuskanci irin wannan ƙaddarar.